Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad, kashi na 18. Gumi ne ya fara tsatsafowa Jidda, yayin da Ruma ta yi ƙasa da kanta ta kasa ɗagowa. Shi kuwa Yarima daidai da fitowar numfashinta akan idonsa yake sauka. Abba ya ji wani irin sanyi ya ratsa cikin zuciyarsa, wani irin nutsuwa ta saukan masa. A fili Momi ta farta, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka." Mai martaba ya ce, "To wannan lamari dai ya riga ya faru. Kuma dama Allah ya rubuta dole sai magajin gari da wannan yarinyar sun haihu ba ta hanya aure ba. A koda yaushe addu'ar mu shine Allah ya bawa magajin gari haihuwa, shi ma ya sa gudan jinin sa a idansa. To sai Allah ya cika mana burinmu, sannan ya haɗa mana da jarabawa a ciki. Ya ba shi haihuwar ba ta hanyar aure ba, don ya gwada imaninmu, ya ga ko za mu aminta da kyautar da ya yi mana. Bayan ya shekara 10 da aure bai samu haihuwa ba. To mu dai alhamdulillah muna ƙara gode wa Allah. Allah mun gode maka, sannan kuma za mu ƙara gode maka akan wannan kyauta da ka yi mana. Mun karɓe ta hannu bibbiyu. Fatan mu Allah ya raya su akan tafarkin tsira. Sannan muna maraba da su hannu bibbiyu a cikin zuri'ar mu. Allah ya sa musu albarka." Amma ta karɓe zancen da faɗin, "Wannan kan babban abin farin ciki ne, kuma abin mu yi wa Allah godiya. Don ko so ɗaya ban ji wani lamari game da yaran nan ba face soyayyarsu. Allah ya yi musu albarka. Sannan ke ma Ruma Allah ya miki albarka. Allah ya biya ki da gidan aljanna, ya baki lafiyar shayarwa. Kada ki sa kanki a damuwa da sanin Allah. Allah ya biya ki da mafificin alkhairinsa. Ya sa farin ciki a rayuwarki kwatankwacin farin cikin da kika samu a ciki." Su duka suka amsa da amin. Jikin mamiye bala'in sanyi. Ganin ita da ta haifi Ruma ta kasa ɗaukar ƙaddara ta riƙe ta da hannu bibbiyu. Ta ja ta a jiki, ta lallashe ta, ta nuna mata tana da sauran dama a cikin rayuwarta, amma ta kasa yin hakan. Wasu can daban su suka ja ta a jiki suke nuna mata soyayya da kulawa. Mai martaba ya dubi Ammi ya ce, "Shiwa miƙo min yaran nan zan yi musu addu'a haɗe da huɗu ba." Duk maganar nan da ake sam Jidda ba ta fahimta abin da ake faɗa, don gaggar jikinta ne kawai a wajen, amma ga baki ɗaya tunaninta da hankalinta baya ɗakin, ta zama mutum mutumi kawai. Tunda Yarima Fayad da Jidda suka koma gida, Jidda take sauke masa kwandon masifa, amma sam ya ƙi tanka ta. Ba ma ita ba, ko mai martaba bai samu ganin Yarima ba, don ya ƙi bari ya haɗu da kowa. Amma ta kira wayar shi ya fa a ƙirga amma ya ƙi fikin. Daga baya ma sai layin nashi ya dawo baya shiga. Ko da ta aika ɓangaren sa a rufe aka same shi. Mai martaba bai yi mamakin hakan ba, don ya san hakan za ta iya faruwa. Jidda kuwa ta dawo kamar wata sabon shiga hauka, don kuka kawai take yi tana ta zazzaga bala'i. A ganin ta yin hakan shi zai sa Yarima ya ƙi karɓan yaran ya ce ba 'ya'yansa ba ne. Amma sai ta ga idan za ta wuni tana haukarta, yanda idon Yarima yake a limshen nan ko buɗewa ba zai iya dube ta ba. Ga wani irin annashuwa haɗe da kwanciyar hankali da yake ji, wanda ko kallonsa kai zaka fahimci hakan akan fuskarsa. Yanayin da yake ciki ya ƙara ƙawata fuskarsa, ya sa ta ƙara wani irin kyau, ta yi fayau. Jidda na zaune ta rafka uban tagumi ta rasa inda za ta bullo wa al'amarin da take ciki. Gashi Yariman ba shi da niyyar kula ta balle ta ji sanyi a cikin ranta. Wayarta da ke gefe ma tana ringin, amma ko kallon wajen ba ta yi ba. Mahaifiyarta ke kiranta a waya amma ta kasa ɗauka. Kwana 2 kenan da Jidda ta kira ta a waya ta ɗaga mata hankali tana kuka kawai, ta kasa ce mata komai. Ta kasa gaya mata abin da yake faruwa. Kuma tun a ranar da ta ajiye kiran, ko da ta kira ta daga baya ba ta ɗagawa, don bata san ma inda hankalinta yake ba. Ita dai kawai tana zaune ne mutum mutumi, don wani irin mahaukacin so take yi wa Yarima. Bata taɓa tunani ko da a mafarki ba ne za ta iya sharing ɗinsa da wata ba. Ashe ma abin da bata sani ba Yarima ya daɗe da kasancewa tare da wata ‘ya mace ba ita ba, har da yara biyu. Kamshin turaren Yarima da ya karaɗe falon ya sa ta saurin ɗago kanta. Yarima ta gani a tsaye a kanta yana ƙare mata kallo. Ba tare da ya ce komai ba ya mata alama da ta goge hawayenta. Da sauri ta sa hannu tana goge hawayen. Ya miƙa mata fasfot ɗinta. Ta dube shi cikin rashin fahimta amma bata karɓa ba. Kallonsa ta ƙara yi shi ma idanuwansa suna kanta. Bakinta yana rawa ta ce, "Honey, me yake faruwa? Me kake nufi?" Ƙara miƙa mata yi alamun ta karɓa za ta gani. Hawaye na tsiyaya idanuwanta ta ce, "Honey, ba zan iya komawa wannan yanayin ba. Ba zan tafi can a zo nan ana munafunta ta ba. Munafuncin da kuka ƙulla a baya ma ya isa. Ba zan bari a sake aikata wani ba. Ba zai yiwu ba wallahi. Ina nan har sai ka yarda cewa yaran nan ba 'ya'yanka ba ne." Ƙayataccen murmushi Yarima ya wanda ke kunshe da ma'anoni da yawa. Jidda ta rikice da ganin murmushinsa.
Don rabanta da ganin irin wannan murmushin a fuskarsa ba za ta iya tunawa ba. Cikin halin ko in kula ya ce, "Wannan shine kaɗai damuwarki?" Saurin jijjiga kanta ta yi alama e. Daga kafaɗa Yarima ya yi alamar rashin damuwa ya ce, "Okay, wannan mai sauƙi ne." Hannu ya sa aljihunsa ya ciro fasfot ɗin ya miƙa mata, sannan ya ce, "Ba ke kaɗai za ki tafi ba, tare za mu tafi." Da mamaki take kallonsa, ta kasa gasgata mai kunnuwanta suka jiye mata. Binta Yarima zai yi kenan? Kenan hakan yana nufin baya son yaran? Ai kuwa har in dai Yarima ya yarda zai bi ta, ba za ta taɓa bari ya dawo ba. Dan za ta sa ya manta kowa, yadda ba zai sake tunanin wata ba ma bare yaran ta biyu. A fili kuma ta ce, "Honey, za ka bi ni kenan? Ba za ka karɓi yaran ba?" Gyaɗa mata kai kawai yayi ya juya. Ta bi shi da gudu ta yi hugging ɗinsa ta baya tana ihun murna. Rintse ido Yarima ya dan yanda ihun nata yake shigan masa kunnuwa, duk ya cika masa dodon kunne. Sai da ta yi dan kanta ta sake shi sannan ya shige ɗaki. Da mamaki mai martaba yake duban Yarima ya ce, "Magajin gari, tafiya kuma a daidai wannan lokacin? Ni sai nake ganin kamar tafiyar ka bata dace a wannan gabar ba." Yarima ya ce, "Abba, tafiyar ce ta kama, amma insha Allahu ba zan daɗe ba." Jijjiga kai kawai mai martaba ya yi, dan a rayuwarsa baya jin zai iya hana Yarima duk wani abin da yake sanyi, duk girmansa kuwa, in dai har ba saɓan Allah ba ne. Mai martaba ya ce, "To shi kenan magajin gari, Allah ya kai ka lafiya, ya kuma dawo mana da kai lafiya. Allah kuma ya ba da sa'ar abin da aka je nema." Yarima ya amsa da amin. Ya ɗan zauna a wajen mahaifinsa suka ɗan taɓa taɗi. Yanayin sakewar da ya gani a tattare da Yarima ya sa shi jin sanyi a cikin ransa. Don hakan yana nuni da Yariman yana cikin farin ciki. Sai da ya gama da wajen mai martaba sannan ya wuce wajen amminsa. Yana shiga ta hau faɗa akan ya kashe wayarsa ba ta samunsa, kuma ko aikawa ta yi ɓangarensa kullum sai a je a ce mata a rufe yake. Duk wannan faɗan da amma take yi, ga mamakin ta murmushi kawai Yarima yake yi. Saɓanin a baya da in ta fara faɗan sai dai ya fice ya bata guri. Jikinta ne ya sanyi sosai sakamakon canjin da ta gani a tattare da shi. Bayan sun gaisa ya shaida mata tafiyar da yake sanyi. Amma ta ce, "Gaskiya Yarima, ban yarda da wannan tafiyar ba. Anya ba wannan munafukan matar taka ce ta tilasta ka akan tafiyar nan ba kuwa? To ita a tunaninta gani take idan ta yi hakan shikenan ta raba ka da wancan zancen?" Yarima ya murmushi, wanda a halin yanzu yake so ya zame masa ɗabi'a. "Amma wani abin ne zai kai ni, kuma da zarar na gama bana jin akwai wani abin da zan yi a ƙasar, ina gamawa zan dawo, insha Allahu. Ka yi alƙawari?" Amma ta tambaya. Murmushi ya sake yi a karo na biyu sannan ya ce, "Yeah, promise." Ammi ta sake cewa, "Amma kafin ka tafi yana da kyau ka duba yarinyar nan da yaranka, dan na san tun a asibiti da ka gansu baka ƙara komawa ba." "Zan je idan na dawo." Abin da ya faɗa kenan kawai. Amma ta yi shiru saboda ta san halinsa, san baya magana biyu. Bai daɗe a sashin bai fita ya bar Amma cike da tsananin mamakin sauyin da ta gani a tare da shi. Tun da ya girma bata taɓa ganin murmushinsa sau biyu a sati ɗaya ba. Sai gashi yau ta gani har sau biyu a lokaci ɗaya. Ran mami yayi fari tas, dan ta tabbata yanzu Yarima yana cikin farin ciki. Ya fara tunkarar rayuwarsa gadan-gadan. Tana roƙon Allah ya dawwamar mata da yaronta cikin farin ciki mara yankewa. Ita kanta ta ji sanyi a cikin zuciyarta. Farin cikinta ya ƙaru fiye da na baya. Kafin yara su kai kwana 7, duk wani abin da za a buƙata an tanadar musu. Momi kuwa duk wani abin da za ta siya wa Ruma Sa'u tare take siya musu da Rumaisa. Bayan siyayya da ta yi wa Rumaisa a baya. Mami kuwa hidimar gabanta kawai take yi. Ruma Sa'u kaɗai take yi wa siyayya. Sai dai abin bai wani damu Rumaisa ba. Saboda ita a nata ɓangaren ma siyayyar da ake mata daban-daban ce. Don har ta yi mata yawa. Anti Baba ta yi, Ammi ta yi, Momi ta yi, haka sauran 'yan uwan Anti Baba. Kowa burinsa ya faranta wa 'ya'yan ɗan uwansa. Irin bambancin da mami ke nunawa tsakanin Ruma Sa'u da Rumaisa abin yana damun Momi da ita kanta Ruma Sa'un. Amma Rumaisa ta ɗauke kanta ta nuna kamar bata san abin da yake faruwa ba. Ta tattara duk lamuran mami ta cire su a ranta. Yaya Habib ma yana ƙoƙarin kamantawa. Duk abin da ya yi wa Ruma Sa'u sai ya yi wa Rumaisa. Sai dai dama wani abin dole zai bambanta shi. Anti Babu kuwa kullum kafin ta tafi asibiti sai ta biya ta ga Rumaisa. Haka ma idan ta dawo sai ta biya ta gansu. Hotunan yaran kuwa ta ko'ina a cikin masarautar. Dan sa Anti Baba ba su da aiki sai ɗora hotunan yaran a status, DP, Instagram da sauransu. Duk lokacin da Anti Baba ta zo sai ta musu sabon hoto. Hakan ya sa familinsu suka fara reposting hotunan yaran, duk da ba su san yaran waye ba. Amma tun da suka ga yaran shi wasu na ɗora hotuna, sun tabbatar akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu da yaran.
Nan fa sauran masu amfani da kafafen sada zumunta suka shiga ɗora hotunan yaran. Kankace mi, hotunan yaran ya yaɗa duniya, kuma kowa ya gani sai ya yi sha'awar yaran saboda kyansu. Murmushi ne kwance akan fuskar Yarima sakamakon wani comment da ya ci karo da shi a Instagram akan wani blog da aka ɗora. Kowa sai yaba kyan yaran yake yi. Wasu kuma buƙatar su san mahaifan yaran don san tabbatar uwar yaran za ta kasance kyakkyawa, haka ma ubansu. Dole kyan wa'annan yaran daga ɓangarorin iyayensu biyu ne. Yarima ya sake sakin murmushi sannan ya yi liking akan hoton. Wannan shine karo na farko da ya taɓa liking ɗin wani abu da ba 'yan uwansa ne suka ɗora ba. Koma ya kan hotunan yaran ya ƙura musu ido, wanda aka yi musu kwalliya da blue ɗin kaya. Shigar sanyi aka yi musu, kuma ta karɓe su matuƙa. Yana ƙare musu kallo yana murmushi shi kaɗai a ransa. Clicking ya akan hoton, sannan ya sharing zuwa kan shafinsa na Instagram. A caption ya rubuta "Blessed" haɗe da emoji mai alamar ƙauna. Yana ganin ya hau ya aje wayar tasa a gefe. Bai sake ɗaukan wayar ba sai bayan awa ɗaya. A cikin awa ɗaya ya samu liking 100,000 da comment 10,000. Yana gani ya sake yin murmushi. Ajiye wayar ya yi don yana da tabbacin ba zai iya karanta wayannan comments ɗin ba. Babu yanda Momi bata yi ba da Ruma akan ayi suna, amma fin Ruma ta ƙi. Ta ce ita babu wani taron suna da za ta yi, saboda an riga an raɗa wa yaran suna. Suna zaune sai ga shanu biyu da raguna huɗu, haɗe da akwatuna set biyu na yaro. Kowane yaro da akwati set ɗaya, ita kuma mahaifiyarsa set biyu a matsayin kayan goyo, haɗe da huhun goro, da katan na alawa, biskit, wafers, chocolate masu yawan gaske. Sannan aka haɗo da abin sha da ruwa. Duk wani abin da za a buƙata an yi shi, haɗe da jaka guda 1,000 na souvenirs. Kowace jaka ɗaya akwai atamfa guda ɗaya, haɗe da 10,000 kuɗin ɗinki. Sannan aka haɗa da memos manya-manya, biro, takalma, littafi da Alƙur'ani, da dai sauran ƙananan abubuwa wanda kaf suke ɗauke da hotunan yaran a jiki. Mami da Momi suka tsaya kawai suna ta kallon abin al'ajabi, don sun ga sai ƙara tulo wasu abubuwan ake yi. Anti Babu kuwa bata ma samu shigowa ba, don tana fada, a can suke tasu hidimar, don ta gayyaci mutane da yawa. Kowa idan ya zo ga irin hidimar da ake yi sai ya kama baki. Bikin suna ne wanda ba a taɓa yin makamancinsa ba. Daga masarauta aka aiko da mota a ɗauki Ruma za a kai ta wajen makeup, saboda akwai walima da za a yi da yamma. Amma fin Ruma ta ƙi. Babu yanda ba a yi da ita ba, amma ta ƙi tafiya. Da aka dame ta ma sai ta koma ɗaki ta rufe ƙofa ta bar yaran, da iya yaran kawai aka tafi. Kuka sosai Ruma take yi a ɗaki. Ita san bata ga abin ɗoki da biki da ake yi akan yaran da aka haifa ba ta hanya aure ba. To da wani irin ido za ta kalli mutanen wajen? Ta ce walima haihuwar da ta yi ba tare da aure ba ake yi. Ta haihu a matsayinta na budurwa, sannan ta ɗibi ƙafa ta tafi wata walima ana ta murna ana shagali, ita san bata ga za ta iya hakan ba. Haka aka tafi da yaran wajen walimar. Ganin sunan yaran makale da na Yarima aka tabbatar da yaransa ne, ga kuma kama da bata ɓuya. Mutane da yawa suna buƙatar ƙarin bayani akan wannan al'amarin, amma babu wanda ya samu wani cikakken bayani. Hatta 'yan cikin masarautar sun ɗaukanta da su ji bayani akan yaran. Wasunsu suna cewa ko aure yayi a ɓoye ba a sanar da kowa ba. Wasu kuma da ba su sani ba suna tambayar ko matarsa ce ta haihu. Duk cikinsu babu wanda ya kawo cewa ba ta hanyar aure aka sami yaran ba. Saboda tunaninka ba zai taɓa baka a ce yaran da ba ta hanyar aure aka same su ba, za a haɗa musu wannan gagarumin bikin. Da yawa a cikinsu sun yi wa Yarima murna, yayin da wasu suke baƙin ciki da samun ƙaruwarsa, don kamar ƙofar nasararsu ce ta toshe. An yi biki lafiya an gama lafiya, sai da aka kai wa Yarima yaran ya gani sannan aka mai da su wajen mahaifiyarsu. A daren ranar Yarima da Jidda suka bar ƙasar. Washe gari kuma aka yi sunan Ruma Sa'u, inda aka bai wa yaran sunansu, wato Hassana da Husaina, suka ci sunan Mami da Momi. Su ma an yi walima da yamma, sai dai a nan ma Rumaisa ko leƙowa ba ta yi ba har aka yi aka gama. Cikin dare sosai jirgin su Yarima ya sauka, da haka kai tsaye masaukinsu suka wuce. Ran Jidda cike fal da farin ciki. Tunda wannan lamarin ya faru sai ta samu sukuni ganin sun yi nisa da ƙasar da ta san abu ne mawuyaci ya koma a cikin 'yan watanni. Saboda ta san halinsa, baya son yawan tafiye-tafiye. In dai har ya sauka a waje ɗaya to yakan ɗebi lokaci da yawa kafin ya bar wajen. Ko da kuwa lokacin da ya ɗiba na barin ƙasar ya yi, to za ta yi ta jan sani har sai ya manta da wancan zancen. A wannan ranar Jidda ta yi bacci cikin kwanciyar hankali wanda ta daɗe rabanta da shi. Washe gari da sassafe Yarima ya shirya cikin ƙananan kaya blue jeans da white t-shirt. Kayan sun matuƙar amsarsa. Ya taje gashin kansa wanda yake sheƙi, Sannan ya fara aikin shafa turarukansa. Nan da nan wajen ya karaɗe da ƙamshi. Cikin bacci Jidda ta jiyo ƙamshin turarensa, hakan ya tabbatar mata da Yariman ya tashi. Cikin sauri ita ma ta shirya ta fito cikin yanayin ta shigar. Ta yi kyau sosai. Fuskar ta cike da annuri ta fito falo. Kan kujerar da Yarima yake zaune ta karasa ta zauna tana aika masa lallausan murmushi. Shi dai Yarima idanunsa a lumshe, kuma zamanta a kusa da shi bai sa ya buɗe su ba. Kwanciya ta yi akan kafaɗarsa tana faɗin, "Honey, ka yi kyau sosai fiye da koyaushe." "Thank you," kawai Yarima ya amsa mata. Ta ɗan ɗago da kanta ta dube shi, har yanzu idansa a lumshe yake. Mai da kanta tai tana murmushi ta ce, "Kai ma kanka ka san rayuwarmu a haka mu kaɗai ta fi daɗi ko?" "Mm," kawai Yarima ya ce, sannan ya miƙe yana kallon agogon da yake ɗaure a hannunsa. Ya ce, "Ki shirya, za ki raka ni wani waje." Da sauri Jidda ta miƙe cikin jin daɗi ta ce, "Ai ni a shirye nake." Kallon ta yana ganin irin shigar da take jikinta. Ganin kallon da yake mata yasa ta gane me yake nufi. Ta taɓe baki ta ce, "Honey, nan fa ba a ƙasar mu muke ba, ina laifi dan na yi wannan shigar?" Jijjiga kai yayi sannan ya ce, "Okay, to zaki iya zama a gida." Yana gama faɗin hakan ya ɗauki mukullin mota ya fice. Da sauri ta kamo shi ta ce, "Sorry honey, yanzu zan shirya, bari na fito." Da sauri ta shiga ɗaki ta fito da wata top gown wadda ba za ta wuce cinya ba, gabanta kuma a buɗe. Ta ɗora akan kayan da yake jikinta, sannan ta ɗora hula a kanta. Da kansa yake driving, Jidda tana gefensa, sai wani annashuwa da zumuɗi take yi. A rayuwarta babu abin da yake sa ta farin ciki kamar a ce za su fita da Yarima. Ba ta da burin da ya wuce kowa ya gansu tare, a san cewa shine mijinta. Ba ƙaramin alfahari take yi da kasancewarsa mijinta ba. Inda ta ga Yarima ya nufa da mota ya sa ta yi saurin juyowa ta dube shi. Kafin ta ce wani abu ya katse ta da faɗin, "Akwai wanda zan duba a ciki ne." Daga haka bai ƙara ce mata komai ba. Suka isa cikin haraba asibitin, ya fakin motar ya fito. Ita ma Jidda ta fito, amma sam jikinta bai bata cewa wani ya zo dubawa ba kamar yadda ya ce. Yarima yana fita a motar hankalin mutane da yawa ya dawo kansa. Jidda kuwa tana makale da hannunsa suna tafiya, don burinta kowa ya san tare suke. Daidai wani ofis ya tsaya ya nuna mata hanya. A kiɗime ta juya ta dube shi ta ce, "Honey, me za mu yi a nan?" "Akwai abin da nake son tabbatarwa ne," ya faɗa haɗe da kamo hannunta suka shige ciki. Dakta yana ganin Yarima ya taso da fara'a sai ya tarye su. Sannan ya nuna musu wajen zama suka zazzauna. Cikin murna dakta yake tambayar Yarima ko check-up ya zo, don ya san duk lokacin da Yariman ya zo yana samun alheri mai yawa. Sannan daga ɓangaren Jidda ma akwai nasa kasan wanda ya fi wanda Yariman yake bashi. Takardu guda biyu Yarima ya ciro ya miƙa masa. Dakta jiki na rawa ya karɓi takardun ya fara dubawa. Cikin tsoro ya ɗago ya dubi Yarima. Yarima ya ce, "Explain." Jikin dakta ya fara rawa. Cikin rashin sanin makama ya fara faɗin, "Prince, na tabbatar akwai matsala game da wannan takardar. Bincikensu ba daidai ba ne. Babu irin binciken da ban yi ba. Result ɗinka shine dai wannan, kuma shi yake nuna alama ba za ka haihu ba." Buga teburin da ke gabansa Yarima ya ce, "This is bullshit. Yara na guda biyu da suke gida kai kai cikinsu?" Da sauri Jidda ta ɗauki takardun ta fara dubawa. Ɗaya wanda results ɗin ya nuna cewa ba zai taɓa haihuwa ba shine wanda aka yi masa a wannan ƙasar. Ɗayan kuma shine wanda ya a ƙasarsa, wanda ya nuna ƙwan haihuwarsa bai da wata matsala, zai iya haihuwa. Nan da nan jikin Jidda ya ɗauki rawa. Cikin rawar murya ta ce, "Kwantar da hankalinka honey, wannan ba abin ɗaga hankali ba ne, ba wani babban abu ba ne. Ka san ba za ka haɗa results ɗin nan da can ba. Ko kayan aikin da nan suke da shi kaga can ba su da shi. Kaga, wannan results ɗin da aka yi maka a nan shine na gaskiya. Ko ni ban ishe ka misali ba? Da a ce kana haihuwa ai da yanzu na haihu. Amma ni ba wannan ne ya dame ni ba. Don a kowane irin hali ni zan iya zama da kai saboda ina son ka." Ba tare da Yarima ya kula ta ba ya dubi dakta ya ce, "Ka gaya min gaskiya mu warware matsalar nan tun kafin lokaci ya ƙure mana. Yanzu zan fita zuwa wani asibitin a sake min test. Idan result ɗin ya zo iri ɗaya da naka, to ka tsira. Idan result ɗin kuma ya bambanta, to ka san abin da zai biyo baya. Don haka kawai ka gaya min gaskiya, kar ka ɓata mana lokaci." To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.